قال سهل بن عبد الله.
Sahlu ɗan Abdullahi Tustari ya faɗa.
علامة حب الله حب القرآن.
Alamar ƙaunar Allah ita ce ƙaunar Alƙur'ani.
وعلامة حب القرآن حب النبي صلى الله عليه وسلم.
Alamar son Alƙur'ani kuma shine son shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وعلامة حب النبي صلى الله عليه وسلم حب السنة.
Alamar son shugaba sallallahu alaihi wasallama ita ce son sunnarsa.
وعلامة حب السنة حب الآخرة.
Alamar son sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine san lahira.
وعلامة حب الآخرة بغض نعم.
Ka ji malaman fa. Eh, ba ɗingile wando ne alamar son sunna ba.
نعم.
Ba wata shakali yanda kai kasin baka ko kai gemun ka ko kai menene, wannan duk ba shine alamar son manzon Allah ba. San lahira shine alama kana son sunnar manzon Allah, san lahira. A yau mutum nawa ne suke son lahira? A sai an muku fassara. Au gulamun nabi, akwai wasu kaciya ne a lamarin? To za a je lahiran ne ba a mutu ba? Ai ba inda za a kaso lahira ba ka so mutuwa ba. Ai duk wanda zai so lahira sai ya so mutuwa. Amin. Allah ji kan sharfi uwarsu. Dan wannan makarantar taku ne, shine kakanku. Allahu akbar. Yau shekara nawa ba a filin. Allah ji kansu, Allah gafarta musu, Allah ya ba mu cika da imani.
وعلامة حب الآخرة بغض الدنيا.
Alamar ƙin duniya kuma, alamar ƙin san lahira shine wato ƙin duniya. Alamar kana san lahira shine ka ƙi duniya, ka ƙi tarkacenta, ka ƙi ƙyale-ƙyalenta.
نعم. وعلامة بغض الدنيا ألا يدخر منها إلا زادا.
Tauha, ga fa karatun fa yau ana yin sa fa. Ga masana suna fa suna faɗan yaya alamomin san sunna yake, yaya alamomin koyi da manzon Allah ɗin suke. Ka ji alamar san lahira wato gudun duniya. Alamar gudun duniya da ƙin duniya ya zama ba za ka tanadi wani abu ba, za ka ɓoye wani abu ba daga tarkacen duniya, in ban da abin da za ka yi guzarin lahira da shi.
وبلغة إلى الآخرة.
Eh, da abin da zai ishe ka tsoruri yadda za ka kai ga gacin lahira. Iya cinka da shanka kurin kurin, iya ci da sha, ka rayu ya zuwa 'yar muddar da Allah ya rubuta maka za ka yi, kuma kafin ka tafi zuwa ga matabbacin. Wannan su ne alamomin ƙaunar san manzan Allah, su ne alamomin ƙaunar sunnar manzan Allah, su ne alamomin kuma kwaikwayon manzan Allah. Duk abin nan da aka faɗa akan haka manzan Allah yake.
صلى الله عليه وسلم.
Manzan Allah lahira yake so ba duniya ba, ba ya son duniya ba, kuma ya ɓoye wani abu na duniya, bai taɓa ɓoye wani abu na duniya ba, sallallahu alaihi wa sallam. Shi shugaba sallallahu alaihi sallama hatta abin da za a ci a sha ɗin ma baya ɓoyewa, gwargwadon ci da shan ma ma'aikin Allah baya ɓoyewa. Yanzu za a kawo maɗuɗuwar dukiya gaban shugaba sallallahu alaihi sallama, a inda aka kawo ta nan ba zai shiga da ita gida ba, inda aka kawo ta a nan zai zazzage ta, a nan zai rabar da ita, a nan zai yi sheƙi da ita, ya yi watsi da ita. Fucika ba zai kwanda ita ba. Amma dai ba sai mun irin wannan faifayowar ba. Eh, fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ai ba kowa ne zai iya yin irin wannan na shugaba ba sallallahu alaihi wasallam. Ka kwana ba facika, babu dan abin da za a yi cefa nan gobe. Ai mu a yau, mu musulman yau, ai ƙarshen bala'i kenan, ƙarshen musiba kenan. Eh.
Don haka sai mu kamanta, sai mu kwatanta, kadda a faifai.
Sai na ji kana sa sai mu tsaya a halal. Sai na ji kana cewa sai mu tsaya a halal.
Mu tsaya?
A halal, haka na ji kana faɗa.
Eh, mu tsaya a halal ɗin. Eh, mu takaita a halal. Ita kanta halal ɗin kuma in za ka tsananta koyin kuma, to ka takaita ta akan ci da sha. To akwai masu koyin?
Allah ya ba mu.
Akwai masu gasa a wannan fagen?
Sun karanta.
To fi zalika Falyatanafasil mutanafisuna.
Talle tana fasal.
Ba ma jin daɗin wannan gaskiyar, ba ma jin daɗin wannan haƙiƙa, amma kuma ita ce gaskiyar. Ko mun so ta ko mun ƙi ta, ko mun ji daɗinta ko ba mu ji daɗinta ba. Shi yasa ba wanda ya ji daɗi irin sufaye, sun ji daɗinsu. Ba wanda ya hau kan wannan saitin sai sufaye.
Gaskiya ne.
Sufaye na Allah, na haƙiƙa, na gaskiya.
Na'am.
Yanzu ka ga Shehuna Ibrahim Mu'azzam, Allah ya hutar da shi.
Gaskiya ne.
Wannan daha ya gaga da wannan hayaniya, shi ya san ma me ake, ina ruwansa?
Allah bai sani ba. Allah Allah kawai.
Yanzu ya sanya ajiye abin da zai ci gobe?
Ba ruwansa. Sai goban ta.
Abin da duk Allah ya kawo na lokacin ne, kuma duk abin da Allah ya kawo ba nasa ba ne, rabon na kusa ne waɗanda suke kewaye da shi.
Eh, Zai rabawa.
Wani zubin har tunani nake ya zama inda ina da iko, yaran nan da suke kewaye shi in sa musu da baibayi.
Ni wallahi. Ƙwarai kuwa.
To Allah hore mana kwaikwaitawa.